Ali Nuhu ya ƙara wa Hadiza Gabon ƙwarin gwiwa game da lamuran rayuwarta. Hakan ya biyo bayan taya ta murnar zagayowar ranar haihuwarta da aka yi a yau, wanda Ali Nuhun ya wallafa hoton Hadiza Gabon ɗin a shafinsa na Instagram, sannan ya ce, "Happy birthday to you, daughter, wish you more success in all you do and keep being yourself." Idan naka duba caption ɗin abin da shi jarumin ya wallafa, za ku ga cewa ya ƙara mata ƙwarin gwiwa ne bayan taya ta murnar zagayowar ranar haihuwarta, wanda a 'yan kwanakin nan ne aka tattauna da ita jaruma Hadiza Gabon ɗin game da ramewa da aka ga ta yi, wanda TY Shaban shi ya yi mata wannan tambaya a zaurenta na Gabon Room, wanda take tattaunawa da jaruman Kannywood da dama da kuma waɗanda suka yi fice a dai faɗin Najeriya, wani lokacin ma har da malaman addini da dai sauran fitattu na ƙasa ta Najeriya dai. TY Shaban ɗin da ya yi tattaunawa ne wanda ta yamutsa hazo a kwanan nan, inda ake ganin cewa ya yi mata tambaya ne wanda kuma ake tunanin ba za ta iya ba da amsa ba, wanda ita kuma jarumar ta buɗe baki ta ba shi amsa daidai da tambayar da yi. Tambayar da ya mata a nan ita ce, an ga ta rame sosai fiye da yadda ake tunani, wanda yake tunanin cewa ramar ta za a iya kiranta da mara lafiya. Sannan kuma masoyanta da dama suna nuna rashin jin daɗinsu game da halin da aka ganta a ciki. Hadiza Gabon ta buɗe baki ta mai mishi da amsa akan cewa ta fi jin daɗin jikinta ne fiye da lokacin da take da ƙiba. Sanadiyyar ta ce lokacin da take da ƙiba takan ɗan yi rashin lafiya da dama, amma tun daga lokacin da ta rage ƙiba sai ta zamanto tana da lafiya. Sai dai bidiyon da muka saki na jiya mun ga da dama mutane inda suka ce suna fama da irin rashin lafiyar da Hadiza Gabon ɗin ta ambata sakamakon su ma ƙiba da suke da shi. Hakan ne yasa ake tunanin cewa jaruma Hadiza Gabon ɗin ta faɗi gaskiya game da wannan ƙiba da take cewa ta zama mata cuta ne a gare ta. Sai dai menene ra'ayinku game da hakan? Za ku iya faɗa mana ra'ayinku a sashenmu na comment.